Labaran Global Hausa tare da ni Abida Muhammad Tahir. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta EFCC ta kama ma'aikatan haraji a jihar Katsina bisa zargin zambar kuɗi Naira biliyan 1 da miliyan 294 da 337,676.53 da suka shigo wa jihar daga Hukumar Lafiya ta Duniya da sauran hukumomi daga ƙetare. Waɗanda ake zargi sun haɗa da Rabi'u Abdullahi, Sunusi Muhammad Yaro, Ibrahim M. Ƙofar Soro, Ibrahim Aliyu da Nura Lawan Ƙofar Sauri. An kama su ne biyo bayan wani koke da gwamnatin jihar Katsina ta shigar na cewa waɗanda ake zargi sun haɗa baki tare da karkatar da kuɗaɗe daga hannun Hukumar Lafiya ta Duniya. Tare da karkatar da kuɗaɗe daga hannun Hukumar Lafiya ta Duniya. Binciken da hukumar ta yi ya nuna cewa Lawan da kamfaninsa na Nadiko da su ake amfani wajen karkatar da kuɗaɗen da aka wawure. Waɗannan kuɗaɗe da aka wawure an gano su ne a asusun bankuna daban-daban na waɗanda ake zargi. Yanzu haka dai waɗanda ake zargi suna tsare a ofishin hukumar EFCC shiyyar Kano, kuma za a gurfanar da su gaban kotu bayan kammala bincike. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta fara rabon kayan makaranta kyauta ga ɗalibai 789,000 a makarantu 7,092 na gwamnatin da ke faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne ya ƙaddamar da shirin a wani bikin da aka gudanar a fadar gwamnatin jihar a jiya Litinin. Ya bayyana cewa wannan shiri zai tabbatar da cewa dukkanin yara sun samu ingantaccen ilimi tare da rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin jihar. A wani labarin kuma, Mojisola Lasbat Meranda ta kafa tarihin zama mace ta farko da aka zaɓa a matsayin shugabar Majalisar Dokokin Jihar Legas. An zaɓi Meranda ne bayan da aka tsige tsohon shugaban majalisar Mudashiru Obasa a wani zaman majalisar da aka yi a jiya Litinin. Meranda mai shekara 44 tana wakiltar mazaɓar Apapa ta ɗaya ne a majalisar, kuma kafin yanzu ita ce mataimakiyar shugaban majalisar da aka tsige. An rantsar da ita a zauren majalisar dokokin jihar, inda ta yi alƙawarin yin aiki bisa gaskiya da doka. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Yanzu kuma a madadin sashin labarai na al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Abida Muhammad Tahir da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.